To fa, an kama wata mata mai suna Firdausi da abokin harkarta wanda aka fi sani da suna Sani, za su ɗibi makamai da kuma harsashi za su kai wa 'yan bindiga a jejin Zamfara. Wannan abu ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya ji labarin mutanen nan zai tabbatar ana cikin wani hali a faɗin ƙasar nan ta Najeriya na matsalar tsaro. Wannan labari ya karaɗe kafafen sada zumunta cikin 'yan lokuta bayan kama wayannan mutane da aikata wannan mummunan laifuka da kuma wannan makamai da aka kama su sun ɗiba za su kai wa 'yan bindiga. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zo maka a cikin wannan tasha tamu yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah idan wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. An kama wata mata mai suna Firdausi da wani bawan Allah mai suna Sani a garin Jos a tashar Barkin Ladi, sun ɗibi harsashi da kuma makaman da ba a rasa ba za su kai wa 'yan bindiga a garin Zamfara. Wannan mata da wannan mutumi da aka kama su da aikata wannan muggan laifuka a yanzu haka suna hannun jami'an tsaro dumu-dumu a cikin jihar Plateau. Wannan mata dai suna safarar makamai ne, inda suka bayyana cewa ba wannan shine karon farko ba daga cikin jihar ta Plateau su ɗauki makamai su kai wa 'yan bindiga a cikin jihar ta Zamfara domin a ci gaba da ta'addanci, ana kashe mutane, ana kidnapping ɗin al'umma. Yau dai ƙarya ta ƙare kuma dubunsu ta cika, inda jami'an tsaro suka samu nasarar ramda wayannan bayan Allah masu aikata wannan muggan laifuka a cikin jihar ta Plateau. Marubuci a kafafen sada zumunta wanda aka fi sani da suna Datti a Salafi shine ya wallafa wannan cikakken rahoton a kan shafin nashi na Facebook. Datti a Salafi ya tabbatar da ingancin labarin, inda ya bayani dalla-dalla tattare da wayannan mutane da aka kama a cikin jihar ta Plateau za su ɗibi wannan makamai za su kai wa 'yan bindiga a cikin jihar ta Zamfara. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa.